والانحراف إلى الطرف الآخر انحراف إلى الضلال الذي سببه فساد القلب والعمل. فأول السورة رحمة، وأوسطها هداية، وآخرها نعمة. وقصد العبد من النعمة على قدر حقه من الهداية، ومع صدورها على قدر حقه من الرحمة. وهذا الحق كله إلى نعمته ورحمته، والنعمة والرحمة للوازم ربوبيته، فلا يكون إلا رحيما منعما، وذلك من موجبات إلهيته، وهو الإله الحق، وإن جهله الجاهلون وعلى المشركون. فمن تحقق بمعاني الفاتحة علما ومعرفة وعملا وحالا فقد فاز من كماله بأوفر نصيب، وصارت عبوديته عبودية خاصة الذين ارتفعت درجتهم عن حوائج المتعبدين، والله المستعان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 3 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 10 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na nawa? Na 32. Muna nan cikin fa'ida ta huɗu, inda malam yake mana wato fashin baki game da suratul Fatiha. Mun zo kan gabar da yake cewa wa qawluhu ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Fadarsa subhanahu wa ta'ala ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi wa fushi ba, waladdallin ba kuma batattu ba. Yatadammanu bayanin guda أن الانحراف إلى أحد الطرفين انحراف إلى الضلال. Karkata zuwa ga ɗaya ɓangaren karkata ce zuwa ga ɓata, alladhi huwa fasadul ilmi wal i'tiqad, wanda shine lalacewar ilimi da kuma aqida. Wal inhirafu ila at-taraf al-akhar, wal inhirafu ila at-taraf al-akhar inhirafun ila al-ghadab. Karkacewa kuma zuwa ga ɗaya ɓarin karkata ce zuwa ga fushi, alladhi sababuhu fasadul qasd wal amal, wanda abin da ke jawo shi shine lalacewar aniya da kuma lalacewar aiki. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana abin da bayansa na ƙwarai suke roƙo a Fatiha ne shiryar da su tafarki madaidaici, da muka yi bayanin tafarki madaidaici a wancan karatun me yake nufi. Sannan muka ce za mu yi shara zuwa ga abin da yake kawo cikas game da bin tafarki madaidaici. Abubuwa uku ne. Abu na farko, shirka da Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu, bid'a. Abu na uku, saɓan Allah. Waɗannan abubuwa guda uku su suke kawo wa bawa cikas wajen tafiya akan tafarki madaidaici a miƙe totar ba tare da karkacewa ba. Shirka dai ita ce mafi girman, wato shine mafi girman zunubi da ake saba wa Allah da shi. Haɗa Allah da wani a cikin bautarsa, ko haɗa Allah da shi da wani da sifofinsa, haɗa Allah da wani a cikin wani abin da Allah yake ɓanta da shi, wannan shi ake cewa shirka.
Shirka kuma laifi ne mai girman gaske, inna shirka la zulmun azim. Allah baya gafarta ma wanda zai mutu yana shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Ke magana ba. Ana magana akan mutum ya kirkiro wani abu da zai danganta shi da addini, ya ce yin sa samun lada ne, yin sa za a samu lada, wanda zai yi shi zai samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, ko zai sa Allah ya so shi. Wannan shi ake cewa bid'a. Yasa Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababen tarayya da suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai izini da shi ba. Kaga Allah subhanahu wata'ala sai ya ce a addini, sannan ce bai yi izini da shi ba. Abinda Allah ya izini da shi shine abinda ya tabbata a Alqur'ani da Sunna. Zai yi tarayya da shi cikin abinda haƙƙin sa ne, shi kadai yake yi. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yake in attabi'u illa ma yuha ilai, ba abinda Shi ne zunubi. Shi ma zunubi haka yake, wato toshe zuciya ya hana ta bin hanyar hanya madaidaici. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya yi zunubi, sai a masa wani ɗigo baki a kan zuciyarsa. Idan ya duba sai a shafe, idan ya sake yi sai a yi haka har zuciyar ta ɗiƙe ta name gaba ɗaya, amma ga irin shi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala shi kan la fara ala qulubihim an su abin da suke aikatawa ya yi kanta a kan zukatansu. Saboda haka gwargwadon yadda bawa ya zanto bin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yin bin umarninsa da barin abin da ya hana, gwargwadon yadda tafiyarsa za ta kasance a kan siratul mustaqim. Gwargwadon yadda zai riƙa barin umarnin Allah da ya wajabta masa ko ya riƙa aikata abin da ya haramta masa, gwargwadon yadda zai riƙa karkace wa hanya madaidaiciya.
Haka waɗannan abubuwa guda uku a dunkule su ne abubuwan da shi yake yi wa ɗan adam ta waɗannan hanyoyi, su ne hanyoyin da shi yake yi wa ɗan adam ta su domin ya karkatar da shi daga tafarki madaidaici. Shi ne faɗarsa sun mala'ati yana mun bai na yadda mun khalfihim wa an aymanihim wa an shimalihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace sun mala'ati yana lalle sai na zo wa bayan ka da gabansu ta bayansu da kuma ta hagunsu ta damansu. Da ake yadda mun bai da aidihim ta gabansu, min khalfihim da ta bayansu, wa an aymanihim wa an shimalihim, ko ta hagu ko ta dama ko ta hagu. Ce kuma za ka same su shakiri na masu godiya ga Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna shaytana qa'ada li ibni adam bi atruqihi. Shaytan yana zaune wa ɗan adam hanyoyinsa, duk wata hanya da za ta kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai shaytan ya zaune wannan hanyar, ya hana ka bin wannan hanyar kuma ya nuna maka wata hanya. Ya hana ka bin hanyar ƙwarai sai ya nuna maka wata hanya ce wannan ta fi gajarta za ta kai ka da wuri, amma wanda ka za ka rage ko za ka sha wahala. Saboda haka daga nan sai ya karkatar da kai daga hanya. Waɗannan su ne abubuwa guda uku.
Ja'ala fikum anbiya, yayin da ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum al-anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiy. Al'ummar banu Isra'ila annabawa suka riƙa jagora. Ya ce to ku riƙa tuna ni'imar da Allah ya ja'ala fikum anbiya, yayin da Allah ya sanya annabawa da yawa a ciki, waja'alakum mulukan, kuma ya ba ku mulki, ya ba ku sarauta, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai taɓa ba ku wani a duniya ba. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ce al'ummar da take ta yi musu fintinkau, ita ma saboda ta riƙe abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Amma baya ga wannan ba al'ummar da ta samu irin gata irin su, amma su suka fi kuma kowace al'umma mutunci, su suka fi kowace al'umma ba wa annabawan su wahala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fishi da su, ya haɗa su da ƙasƙanci da wulaƙanci. Duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a bighayri haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ce an haɗa su da wulaƙanci aina masu duk inda aka haɗu da su. Ubangiji subhanahu wata'ala ce aina masu duk inda suke aka haɗa su da wulaƙanci, suka koma da fushin Allah akan wani fushin. Duribat alaihim dhillatu aina ma suqifu. Riƙe wani alƙawari daga Allah ko kuma da Ubangiji subhanahu wataala suka samu ɗaukaka. Yayin da suka saki Ubangiji subhanahu wataala, ƙasƙanci ya bi su, ba su taɓa tsayawa da ƙafafuwansu ba. Ko a yau abin da Yahudawa suke a duniya na rashin arziki, na rashin mutunci, na cin zarafi da suke wa al'ummar musulmi, ai ba da ƙafafuwansu suke tsaye ba. Kowa ya san ta ina suka dogara, su waye suka ɗaure musu gindi a duniya. Duk lokacin da aka yanka musu ƙasa a cikin ƙasar Falasɗin, wannan Balfour Declaration da aka yi na 1917 lokacin yaƙin duniya na ɗaya, a lokacin a cikin Falasɗinu babu Yahuda sai 'yan tsirari. Amma ƙasar Birtaniya suka yi musu alkawarin cewa za su samu musu ƙasa su mata su kansu, saboda Allah ya watsa su ko'ina, wa qatta'nahum fil ardi umama, ce mun gidan da ba su a bayan ƙasa kabila daban-daban, saboda ka babu inda babu su, wasu a jaziratul Arab, a tsibirin Larabawa, wasu a Sham, wasu a Yaman, wasu a Afirka, wasu a Europe, irin su Faransa, Jamus, Birtaniya, Spain, da wasu daga cikin ƙasashen kamar Rusiya, Rasha. Haka nan wasu a cikin ƙasashen Afirka kamar Habasha. Haka suka warwatsa a duniya, ba su da inda za su rayu, sai da aka tsaya musu suka samu ƙasa, aka zo aka dasa su a cikin ƙasar Falasɗinu. Sauran kaga abin da yanzu suke yi ɗin nan, in ba da daurin gindin ƙasar Amerika ba da sauran ƙasashen yamma, ba za su iya yin shi ba. Da wannan rigimar da ake da sai dai labarin, sai dai a faɗi ta a labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa zai musulmi sai sun yi yaƙi da Yahudawa. Nabi ya ce za ku yaƙi da Yahudawa har ta
Kasance a ƙasashe daban-daban,
Kuma aka dinga tsangwama su, aka dinga korar su, saboda duk inda suka je sai sun yaɗa ɓarna. Duk inda suka je sai sun yaɗa ɓarna. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Saboda haka in karanta tarihi za ka ga cewa a ƙasar Faransa haka aka yi ta rarraka su, a ƙasar Birtaniya haka aka yi ta rarraka su. Akwai sanda aka ba su kwana 40 su bar ƙasar saboda yadda suka yi kaka gida. Su ne suka zama su ne ‘yan daji, su suke yi wa musulmi irin kisan da muke ji muke jin labari. Yanzu ka duba ka ga irin ɓarnar da suka yi jiya, asibiti ce ma tare da mutane, asibiti ma ta kiristoci ce, amma mutane sun cika ta, an je ana neman mafaka a tsakiyar Gaza, suka sakarwa asibitin nan bom, sama da mutum 1000 sun mutu a jiya kaɗai, yara da manya da mata da tsofaffi da marasa lafiya. Lokacin da suka yi ɓarnar sai suka fito suna cewa ai sun musu gargaɗin cewa su fita za su sako bom, suka ƙi yin gargaɗin su. Wanda shi ne farkon abin da Isra'ila suka faɗa. Da suka ji duniya ta yi ca, ana ta tsine musu albarka, sai suka ce ba su ba ne, ‘yan jihadi ne suka harbo rocket ya kuskure ya zo ya daki asibiti. Yanzu ƙaryar da suke yaɗawa kenan. Amma da farko ba sai da suka fitar sanarwa cewa ai sun yi gargaɗi, amma ba a ji gargaɗin su ba, aka fita aka bar musu asibitin su rushe. Amma da suka ji duniya an yi ca saboda ga gawawwaki na yara da ƙanana da mata ana ta fito da su, suka ga la'antar ta yi yawa, sai suka da suka janye, suka ce su ba su ba ne, ai ba daga sama aka jeho abin ba. Tare da cewa tun da suka fara wannan abin nan bama-baman da suka fara lugudan wuta ta sama 7 ga wannan watan, tun da suka fara ba su tsagaita ba, kuma babu inda ba sa jefa bama. Sun jefa a asibitoci, sun jefa a masallatai, sun jefa a gidajen ba iyaka. Kai hatta ambulance wannan da take ɗauko marasa lafiya sun harbi, sun jefa ambulance ta fi 10 wacce take ɗaukar mara lafiya za ta kai shi inda za a yi musu magani. To waɗanda suka yi wannan ko tun wajen kwana 3 da ana lissafin asibitocin da suka saka wa sun kai wajen guda 10. Amma yanzu ga suna ba su ba ne, kamar ba su suke yi ba. To sun yi wa irin wannan barna. Shi ne abin da Allah ce wai sa'una fil ardi fasad, suna yaɗa barna a bayan ƙasa. Haka suka addabi turawa ta hanyar zalunci da makirci da yaudara da kuma ta'amuli da riba. Kusan hatta tsarin banki su suka fara kawo shi duniya. Shi yasa ba ta yadda za ka iya tsaftace tsarin banki da riba. Duk da kai, duk da ka so kai islamization da ba zai Kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghiyan an yunzila Allah min fadlihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi wa ba'u bi ghadabin 'ala ghadab wa lil-kafirina 'adhabun muhin. Yayin da littafi ya zo musu shine Alqur'ani wanda yake tabbatar da abin da yake hannunsu, ita ce At-Taura. Abin da Alqur'ani ya zo yana karantarwa shine abin da Annabi Musa alaihi salam ya karantar. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. A da kafin saukar Alqur'ani, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna roƙon nasara akan waɗanda suka kafirta da shi, da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi. Yayin da abin da suka sani ya zo sai suka kafirce masa. Falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi, allati fala'natullahi 'ala al-kafirin. Allah ya la'anci kafirai da waɗannan mutane. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum, tir da abin da suka sai da kawunan su da shi. An yakfuru bima anzala Allah, wato su kafirce wa abin da Allah ya sauka, baghiyan, dan hassadar an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha, dan kawai hassadar Allah ya saukar da wani abu na falalarsa akan wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, suka koma da fushi akan fushi. Haka Allah subhanahu wataala ya fushi da su. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Shi baka ga waɗanda suka jibinci mutanen da Allah ya fushi da su ba? Ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Allah ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku jibinci mutanen da Allah ya fushi da su. Allah ya fushi saboda sun kauce wa hanya madaidaiciya wadda annabawansu suka tafi a kanta. Sun ƙi bin wannan hanya tare da cewa sun santa, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi. Abinda suke yi, sun san abinda suke yi ɗin nan ƙarya ne, ƙarya ne, tsabar ƙarya ce. Shi yasa za ka a tarihin bai Yahudi bai damu da shiga addininsa ba, so ya san ƙarya ne, ba ta maka lokaci kawai zai. Su a gurinsu kawai ko wace hanya kake bi, in dai ka yi daidai kawai za ka kowane addini kake za ka shiga aljanna, kamar yadda suke da'awa, duk da cewa a da can ba haka suke cewa ba. Dan su suna ga zaɓaɓɓun Allah ne, Allah subhanahu wataala ya su ƴaƴansa ne kuma su yake so. Qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu. Wai su ne ƴaƴan Allah kuma su Allah yake so. Allah ya la'anci su ba dan komai ba saboda miyagun aƙidunsu da irin mu'amala da suka riƙe wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Suka dubi Ubangiji suka ce fakiri ne. Wai dan sun ji Annabi yana cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, eh, cewa ya zai ba wa Allah kyakkyawar rance. Sai suka ce ashe ma Allah fakiri ne, rance yake nema mu bashi. Ce laqad sami'a Allahu alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighayri haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil 'abid. Allah ce hakika Allah ya ji maganar waɗannan da suka ce Allah fakiri ne, su ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa, wa qatlahum al-anbiya bighayri haqq, kuma kashe annabawa da suka yi ba tare da laifi ba, wa naqulu dhuqu adhab al-hariq, ko mu ce da su ku dandana azabar gobara saboda irin aika-aikan su ne waɗanda suka dubi Ubangiji suka ce hannunsa a kume, wato marwaci. Ka duba saboda tsabar lalacewa, ba wai su ce marwaci ba, a sai suka zaɓi wata ibara, wani salo na magana don su ƙara wulaƙanta Ubangiji. قالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Yahuda suka ce hannun Allah a kunce ki, wato baya sakin hannu, baya bayarwa. Ka duba duk ni'imar da ya musu, Amma wasu ce manzo su wai baya bayan su. Allah ce kullat aydihim, hannunsu ne a kuce, wa lu'inu bima qalu, kuma an la'ance su akan maganar da suka faɗa. Allah ya la'ance su akan, Allah ya la'ance su, saboda yadda za su iya fifita wani musulmi akan musulmi, duk da sun san cewa musulmi sun fi kusa ta fuskar tauhidi, ba za su zama ɗaya da nasara ba. A yanzu haka ba Yahudi a gurinsa ba nasari mai bautar gumaka ne, idol worshipers suke ce musu, masu bautar gumaka. Sun yarda cewa musulmi sun fi tauhidi. Amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Ka'ab ibn al-Ashraf ya je Makka ya haɗu da manyan Qurayshawa, sai suke gaya masa, suke koka masa ƙarshe abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu, har suke tambaye shi: yanzu mu dina da muke, mu Qurayshawa da muke wannan bautar gumaka da sauransu, da mu da waɗancan musulmin da suka ce Allah kaɗai za su bautawa, wane ne ya fi a wurin? Qurayshawa suke tambayar Ka'ab ibn al-Ashraf, ɗaya daga cikin shugabannin Yahudawa na Madina a wancan lokaci. Wai da su masu bautar gumaka da musulmi da suka ɗaya ta Allah suke tambayar su cewa wane ne ya fi a gurinsu? Sai ce na ai ku kun waɗancan shari'a, ku kuke ce su batattu ne. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yanzu baka ga waɗanda suka yi imani bil jibti, da jibtu da ɗagutu ba. Jibt shi ne san zuciya, da ɗagutu wani abin da ake bauta ba Allah ba. Wa yaquluna alladhina kafaru, har suke ce ma waɗanda suka kafirta, haula'i waɗannan kafiran, ahda min alladhina amanu sabila, sun fi waɗanda suka fi imani bin hanya madaidaiciya, bin hanyar shari'a. Allah ce ulaika alladhina la'ana Allah, waɗannan su ne Allah ya la'ance su, su ne Allah ya tsine musu. Man yal'an Allah yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Wanda duk Allah ya tsine masa kuwa, to ba za ka taɓa samun wanda zai taimake shi ya ƙwace shi daga hannun Allah ba. Su ne suka shahara da kashe annabawa. Annabawansu da suke zuwa musu da gaskiya, da zarar suka zo da abin da ya saba wa san zuciyarsu, sai su kashe annabin Allah. Afa kullama ahadu ahdan, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Yanzu ashe duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da zukatanku ba sa so, sai ku girman kai, wasu ku kashe su, wasu ku ƙaryata su, wasu kuma ku kashe su. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙa ƙalubalancin su. Falima taqtuluna anbiya Allah in kuntum sadiqin alladhina qalu inna Allah ahida ilayna alla min rasul hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar wa qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wal ladhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin. Annaba sun zo muku bil bayyinat, da hujjoji bayyanannu, da abin da ba kuka faɗa kuka ce kuna so, sun zo muku da su, dan me kuka kashe su? ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. Suna ƙaryata ayoyin Allah, suna kafircewa da ayoyin Allah, sannan suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba. Ga su duk wata yarjejeniya da za a yi da su, sai sun rusa ta. Taɓa yin yarjejeniya da Yahudi kuma ya tsaya a kanta ba. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fama da su tun daga shigowar sa Madina, aka fara yarjejeniyar zaman lafiya tare da su. Amma ba wata yarjejeniya da suka kiyaye. Har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fatattake su gaba ɗayan su. Ƙabilun Yahudu da suke Madina, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, ya fatattake su.
Haqqan mimma dhukiru bihi fala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Nabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa bima naqdihim mithaqahum, saboda yadda suka riƙa warware alkawarin da aka yi musu, la'annahum, muka la'anci su, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka ƙeƙashe, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, duk maganar Allah sai suka canza ta, suna canza mata bigire, wala su hazzan mimma dhukiru bi, suka manta irin wa'azin da aka yi musu a baya. Allah ce wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kana ganin maha'inta a cikin su. Wanda shi ne abin da yanzu muke gani, ha'inci irin menene Larabawa ba su saki ba, suka sadaukar don su ga sun samu zaman lafiya da Yahudawa, amma abin gagara. Duk sanda aka zauna aka tattauna, su ne farko wanda za su fara warware tattaunawa da aka yi su. Ga su da sa'i fil ardi fasada, da ƙoƙarin rura wutar yaƙi. Duk da za su zauna sai sun ga yadda suka yi suka rura wata fitina, saboda ƙarƙashin wannan fitinar ne su ajandodin suke samun cewa bukatun su suke biya. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Duk sanda suka kura wata wutar fitina, sai Allah ya kashe ta, kuma suna yaɗa barna a bayan ƙasa, Allah kuma baya son mabarnata. Ga su da cin dukiyoyin mutane da ta'amuli da riba. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa aklihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum 'adaban alima. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce saboda zalincin waɗanda suka ce su Yahudawa ne. Allah ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, muka haramta musu wasu abubuwan jin daɗi da aka halatta musu. Allah ya haramta musu wasu abubuwa da a da halal ne su, aka haramta musu saboda zanto hukuma gare su. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, da yadda suke hana mutane bin hanyar Allah sautari. Wa akhdhihim riba, yadda suke ta'amuli da riba, suke karɓar riba. Yana daga cikin abin da ya ja musu tsana a ƙasashen Turai lokacin da suke zaune a ƙasar Turai, bayan fasadi da suke yaɗawa. Duk da kaga gidan karuwai, to su suka kawo shi. Duk da kaga gidan caca, su suka kawo shi. Gidan shaye-shaye, su suke kawo shi. Wanda ya karanta tarihin Yahudawa da yadda suka yi a ƙasashen duniya aka riƙa fatattakarsu, zai ga cikin irin waɗannan abubuwa da suka irin waɗannan abubuwa suka riƙa yaɗawa. Sannan ga shegiyar ta'amuli da riba, suka mai da kowa ya zama bawan su saboda riba. Ka duba yanzu yadda bankuna na duniya suka talauta ƙasashen duniya, ƙasa mai arziki mai wadata, amma a sa ƙasar ta riƙa karɓar bashi, ƙarshe zanto arzikin ƙasar kawai yana tafiya yana wato zirara ne a cikin Birai ya mai wasu alhanzir, wato aladu. Allah ce wani abu da bi sharri min zalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil. Allah ce shi bana ba ku labarin waɗanda suke da mafi mummunan sakamako? Man la'anahu Allah, da waɗanda Allah ya la'anta, wa ghadiba alayhi, ya fushi da su, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, ya sanya ya mai da wasu daga cikin su aladu, a birai da aladu, wa abada taghut, wasu daga cikin suka bauta wa gumaka a lokacin asrul qubat. Haka suka dinga bauta wa gumaka irin wanda suka ga mutanen Kan'anawa suna yi, suka ɗauko su suka kawo su gidaje suna bautar su. Ce ulaika sharrun makana, waɗannan su ne ke da mafi munin matsayi, wa adallu an sawa'i sabil, suka kowa kaucewa hanyar Allah. Haka nan a zamanin Annabi Musa alaihi salam Allah ya sa musu tihi, suka riƙa ɗirkaniya a bayan ƙasa. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya Allah ya umarce shi ya gaya musu su shiga Baitul Maqdis. Da Allah subhanahu wataala ya wajabta musu shiga, amma suka ƙi shiga. Suka ce inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Akwai mutane ƙarfafa a cikin, ba za mu iya shiga ba, su ne Kana'anawa, mu ba za mu shiga ba, idan sun yarda sun fito sun bar mana garin za mu shiga. Aka samu wasu mutum biyu daga cikinsu suka riƙa musu wa'azi. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتم فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Suka riƙa musu nasiha, ku shiga, tunda Allah ne ya ce ku shiga za ku yi galaba, duk ƙarfin su za ku yi galaba a kansu, ba Allah ne ya ce ku shiga ba, ku shiga. Amma suka dage suka ce ba su shiga ba. Inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Har abada ba za mu shiga ba, haka suka yi Annabi Musa. Ka je kai da ubangijin naka ku yi yaki, mu muna nan a zaune, in kun gama ku zo ku gaya mana sai mu shiga. A lokacin Annabi Musa ya addu'a, qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmi al-fasiqin. Da Musa ya kira su mutane fasikai, ya ce Allah, banda ni da ɗan uwana ba ni da wani, ka shiga tsakanina da waɗannan fasikan mutane. Su ne waɗanda ya kuɓutar da su daga Fir'auna da azabarsa, amma ƙarshe haka ya riƙa kiransu fasikai. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Allah tabbatar da maganar cewa fasikai ne. Ya ce to ya haramta musu shiga wannan ƙasar ta Baitul Maqdis shekara 40, za su ta kirkaniya suna fagamniya a bayan a cikin Sahara ta Sina. Haka kuwa suka yi har Annabi Musa Allah ya karɓi ransa, har Annabi Haruna Allah ya karɓi ransa, Annabi Musa Allah ya karɓi ransa, duk ba su samu sun shiga ba sai a zamanin Annabi Yusha. Bayan wannan ji wannan generation ɗin gaba ɗaya sun mutu, an samu wasu waɗanda suka ɗan fi su dama dama, shi ne suka shiga. Su ma bayan sun shiga an sami nasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce udkhulul baba sujjada wa qulu hitta naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Haka ce su shiga a sunkuye suna masu da kai ga Allah don godiya da ni'imar Allah. Bayan ga shi Allah ya musu ni'ima lokacin da Annabi ya Fathu Makka
Ya yi ƙasa.
Haka ya shiga abin nan domin ni'ima ce Ubangiji ya masa. Amma fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza, suka riƙa hinta kuma suka ki shiga a sunkuye din. Wasu malamai suka ce suka riƙa jan duwawu a ƙasa, wai ba dai za su yadda Allah ya ce ai ba. Ka duba ni'imar da ya musu. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna 'alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumu su'al adhab.
Allah ya yi shela cewa har alƙiyama ta tashi zai riƙa aiko musu da waɗanda su riƙa ɗanɗana musu azaba. Ka duba yaran nan na Falasɗin, Allah ya ƙara musu nasara, Allah ya ƙara musu nasara. Tun suna bin su da dutse suna jifan su, yanzu ka duba ka ga yadda suke a cikin kwanakin nan zaman majalisa gagara ya a Tel Aviv. Jiniya ta fara kuwa cewa ga roket nan ya fara sauka a Tel Aviv. Haka suka tashi duk suka gudu. Zaman Netanyahu ya kewa. Suna cikin tsoro da fargaba. Duk wannan dugudan da suke yi na wuta na banza ne, tunda ba mayaƙan kuke kashewa ba. Mutanen da a ka'idar yaƙi ba a kashe, a ka'idar yaƙi ta da da ta yanzu ba a kashe mutumin da ba yaƙi yake ba, bai riƙe makami ba, ba a kashe yara, ba a kashe mata, ba a kashe tsofaffi, ba a kashe marasa lafiya. Amma sai su yi awanni suna bombing ɗin cikin Gaza, sai daga ba su ce sun kashe ɗan sunkuru guda ɗaya ko su ce sun kashe biyu. To duk waɗancan gawaki da ake ta iba, yanzu ana magana sama da mutum 3,200 kun kashe su. Daga 7 ga wata zuwa yanzu 18, kwana 11. To suwa ku kashe? In yan sunkuru ne ai sun ƙare. Nawa suke? To ko ba ko wannan kansa ya tirsa hancinsa a cikin ƙasa. Sun ga wulakancin da ba sa tunaninsa. A cikin adabiyat nasu na literature nasu, cewa ake yi wurin wato sojojinsu suna sojojin da ba a galaba a kansu. To ga sunan yara da duwatsu suka fara. An sa su a keji, babban keji, an rufe su. Shekara da shekaru suna cikin keji, wasu sama da shekara 17 suna cikin keji wannan yankin Gaza. Amma kuma gashi nan sun tashi hankalinsu, Amerika ta shigo da manya-manyan makamanta. Yanzu haka Joe Biden yana Tel Aviv. Yanzu haka yana can. Sun kasa bacci. So mu ci gaba da yi musu addu'a. Kuma muna jin a ranmu cewa Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale waɗannan mutane haka nan. Yadda ya musu a baya haka zai musu yanzu ma. Duk yadda suka so su samu taimako da gudunmawa ba za su yi nasara ba. Wannan bi hablin minan nasi din ba zai ba su nasara ba. Yanzu an shiga majalisar abin nan Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, wai za a fitar da ƙuduri na tsagar ta wuta. Ƙasashe 15, ƙasashe biyar masu kujerar naki, Amerika da Birtaniya da Faransa da Rasha da China. Sai sauran ƙasashe 10, su kuma sauran waɗanda da shekara 2 ake canzawa. Za a ɗauko wata ƙasa a saka cikin 10 nan. 10 na duk na banza ne. Kai ko 14 ne suka yarda da abu, in ɗaya daga cikin biyar ɗin ta ce ba ta yarda ba, za a yi ba. Ka duba wannan zalunci. Kuma a ce wai majalisar ɗinkin duniya duniya za ta ɗinke a nan, za a ɗinke duniya. To yanzu an shiga da ƙuduri, dama an san duk aikin banza ne, ba wani amfani da zai yi. Kawai dai hayaniya ce a yi majalisar ɗinkin duniya ta sa baki. An shiga da ƙuduri na a dakatar da tsagaita wuta, Isra'ila ta daina kisan kiyashi da ciki a Gaza. Da Amerika, da Ingila, da France, da wace ƙasa ce wajen su huɗu cikin manyan ƙasashen da suke sun ce ba abin nan ba. An samu kuma cikin ƴan rakiya, su ma an samu wasu ƙasashe su ma sun ce ba za a tsayar ba. Su ma sun ce ba za a tsayar ba. An samu wasu ƙasashe sun ce su ba ruwansu, akwai ƴan ba ruwanmu, su ba su ɗaga hannu ba su ce sun yarda ba, su sun ce ba ruwansu. A ciki har da ƙasar musulmi. Aka samu ƙasa huɗu wanda su kuma suka ce sun yarda a yi ƙudurin. To amma ina zai yiwu ko ɗaya ce cikin huɗun nan suka ce ba su yarda shi kenan ba, wai wa zai ba. Ko ba yau aka fara kai ƙuduri wannan gurin ba, wannan majalisar ba, ba taɓa fitowa da wani resolution ba. To amma mun san abin yana hannun Allah ba hannun sa yake ba.
Addu'o'in mutane da suke ba su fa a banza ba, insha Allah. Ci gaba da musu addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya dora su akan abokan gaban su, Allah ya karya wannan ƙasa, Allah ya wulaƙanta ta, ya rugurguza ta. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.